أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يو muna 14 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444 a zamaninmu da muke ciki kenan. Kuma kun sani cewa muna darasi yau na 14. Menene ya faru a watan Ramadana? Abubuwan da suka faru 14 ga watan Ramadan menene? Ko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a zamanin Khulafa'ur Rashidin, ko a zamanin wato sahabbai ko tabi'ai, dukkan abin da ya faru ko a zamanin mu ma, ko cikin ƙasarmu Najeriya, ko kuma ƙasashe da suke makwabtaka da mu, ko yankin Europe ko yankin Asia, muke tattaɓowa domin mu faɗa abin da ya faru wato 14 ga watan Ramadan. Hijira na da shekara 132. 14 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 132. Ranan ne aka rantsar da wato daular Abasiya. Daular Abasiya aka rantsar da su, wato capital city su wato yana wato Dimash, wato Sham. Shugabanta a wannan lokaci khalifa, shugaba khalifa shine wato Abul Abbas. Abul Abbas shine khalifa na wancan lokaci na farko. Darasi na biyu, 14 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 50 daidai, akwai wata mata ko dottijiya ko sahabiya, sahabiya zan ce. Ita wannan sahabiya tana da tarihi da yawa, amma mun sa ta ne a cikin headline ɗinmu ko mun shimfiɗa da muke yi, sai mu fafaɗa, mu fafaɗa, mu fafaɗa, sai mu zaɓi guda ɗaya, sai mu buɗe tarihin. Amma kowanne in za mu buɗe zai ɗauka mana darasinmu ko fiye da darasi, sai mu iya wata ma muna yin darasin. Amma nakan tsakuro ne, in wata rana mun tashi kawai sai mu tsakuro kuma mu ci gaba da wani tarihi. To wannan sahabiya ɗin sahabiya ce, saboda haka kuma za ku zama shaida sahabiya ce. Wato wata mata ce ta zo ta ce ma manzon Allah, ina son ka. Su biyu ne suka ce ma manzon Allah suna son shi. Akwai wanda ake kawo tarihin ta ce ma Annabi sallam, wahabtu laka nafsi ya Rasulullah, na baka kaina. Manzon Allah ya daga kai ya kalle ta, sai ya saukar da kanshi. An ce wani ya ce, manzon Allah, in baka so mu muna so. Ɗaya kenan. To ba ita ba ne wannan matan, wannan da nake magana a kanta, ita akwai ayoyin da aka saukar. Amma ran da na zo nake tafsiri zan faɗaɗa ayoyin in yi bayani. Wannan ni dai yanzu ina bayani, ina faɗan wato headline ko wato abun nan, ina gabatar da darasi darasi darasi, sai mu zaɓi wanda za mu ɗauka a ciki. To ita wannan mata wanda ta ce tana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene sunanta? Suka ce sunanta alkunyanta, ji malaman tarihi, ma alkunyanta suka ce sunanta Ummul Sharik, Ummul Sharik, Ummul Sharik, Ummul Sharik sunanta, wannan alkunyanta Al-Ansariya. Kun ji sunanta Ummul Sharik Al-Ansariya, haka alkunyanta yake. Amma Ibnu Kasir ya ce a'a, sunanta ga asalin sunanta, wancan alkunya ne. Sunanta ana kiranta Uzailatu, Uzailatu bintu Daud, ko ka ce Dauda ko ka ce Daud, duka wannan bambancin kaɗan ne kawai, amma duka Daud, Dauda duka ɗaya ne sunan. Ina fata an gane. Ibnu Kasir ya ce asalin sunanta kenan Uzailatu bintu Daud. To wannan sahabiya wanda ake kiranta da suna Ummul Sharik ɗin nan 14 ga watan Ramadan wato ta rasu. 14 ga watan Ramadan. Amma bari ɗan ba shine tarihi na akanta ba, amma bari ɗan yi bayanin ta kaɗan domin ya fito fili don ku gane da kuke bibiya na a tarihi. Ita wannan Uzailatu bintu Daud, wato ita ce aka zuro guga daga sama, daga saman samaniya. Duk duniya ba matan da aka zuro guga daga sama, guga na saukowa kuyat kuyat kuyat, babu wanda ya gani gugan sai ita. Ta karɓa gugan nan, ashe ruwa ne a ciki, ta sha ruwa. Duk duniya ba matan da aka yi mata wannan, wannan matan ne. Sunanta Uzailatu bintu Daud, ana kiran alkunyanta Ummul Sharik, Ummul Sharik al-Ansariya. To wannan mata abin da ya faru, aka ce ita ma ta yi hijira lokacin da ake azabtar da su Bilal, zamanin yayin lokacin da ake musulmai suna musulunta, ita ma ta musulunta. Kuma mata ne mai son addini, mata ne mai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana son addini, ta musulunta. Waɗannan Ƙuraishawa suka kama ta, mugayen Ƙurayshawan nan, kun sani dai abin da suka yi ma manzon Allah. In na ce mugaye ban yi kuskure ba. Ton amma waɗansu ‘ya'yansu galibi duk sun musulunta, amma mafi yawansu sun mutu a Badar. Saboda haka suka kama ta, suka dinga mata azaba, azaba, duka, wuta, ƙoni, ƙishi, ƙishin ruwa. To ranar da aka zuro mata guga daga sama ta sha ruwa ɗin, ƙishi ne, an hana ta ruwa. Aka ce kuma sai ta yi ridda, ta ce wallahi ba za ta yi ridda ba. Allah in dai akan wannan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu mun samu addinin nan fa a bulus, babu wahala fa. Wallahi in aka yi yanzu wani in aka mishi bulala 100 ma, ana cikin mishi bulala 100 a ce ka yi ridda ko maka bulala 100, zai ce kawai ya yi ridda. Aka mata duka, aka hana ta ruwa, Allah sai ba ta ruwa daga sama. To wannan mata kaɗan daga cikin tarihinta, kuma ita ne ta ce tana son manzon Allah, manzon Allah bai aure ta ba. Sai ta ce tun da manzon Allah bai aure ni ba, ni ba zan aure ɗa namiji a duniya ba ma wanda zai sani ya mace, ba zan yi aure ba. Wannan kuma a ra'ayin kanta ne. In mutum ya ce ba zai aure ba, in zai kame kanshi, wannan babu laifi. In mace ta ce ba za ta yi aure ba, ta ce za ta kame kanta ta dinga bautan Allah, wannan babu laifi. Amma kar ta ce ba za ta yi aure ba kuma a ganta tana shiga nan, ta shiga nan, ta shiga nan, tana da ƙawaye barkatai kala kala, wajen sharholliya duka ita ne. To kaga wannan za a samu tararradi a cikin abunta. Haka nan namiji in ya ce ba zai aure ba, shi ma dole zai kama kansa, kuma zai matso kusan da abubuwan addini, kuma ya kame kanshi, kar a dinga ganin shi ta wuraren da zai zama ana jefa ma mutane shakka. To wannan babu laifi. In mun zo za mu gaya muku waɗansu mutane ne manyan malamai na duniya kamar guda 100 ko 90 wanda ba su yi aure ba har suka mutu. Manyan malamai gingima gingima, dakkan malamai na duniya wanda ake faɗansu a ji, wanda duk malami in bai san littattafan ba ma bai zama malami ba har yanzu. Suna nan ba su yi aure ba suka rasu. Akwai suna nan da yawa. Saboda haka wata rana in na zo zan ƙirga su. Amma yanzu ga main point ina son gaya muku cewa wannan mata ɗin, wannan sahabiyan ta ce to tunda manzon Allah bai aure ta ba, ita ba za ta yi aure ba. Haka ta zauna har ta rasu. To rasuwantan 14 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 50 daidai ta rasu. Sai kuma akwai wata matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato headline na huɗu, ita kuma ana kiranta Nana Safiya. Kun ga wannan Ummul Muminun ne, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Safiya ita ma ta rasu hijira na da shekara 50, kuma 14 ga watan Ramadan ta rasu. To amma akwai manyan malamai masu tarihi sun yi magana akan rasuwan ita Nana Safiya ɗin. Sun ce Nana Safiya ta rasu ne hijira na da shekara 56, amma dai 14 ne ga watan Ramadan ta rasu tabbas, amma dai hijira lokacin na da shekara 56. Wanda suka faɗi wannan maganan akwai Ibn Qayyim al-Jauzi, na biyu akwai Ibn Kasir, na uku Akwai Ibn Hajar al-Asqalani wanda ya sharhan Fathul Bari, kun ga shi ma yana da ƙarfi sosai. Su suka faɗa wannan magana. Saboda haka sai magana na biyar. Magana na biyar, 14 ga watan Ramadan. Wannan 14 ga watan Ramadan, in azumin kai 14, ai ka raba kuma lalle ka yi rabi, saboda azumi yana cika 20, 30 ko 29. Saboda haka in ka yi azumi 14 ba ƙaramin mutum ba ne a cikin mutane. Ka yi azumi 14 ko kika yi azumi 14, Allah ya karɓi ibadanmu. To 14 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 578, wani babban al'amari ya faru. Wasu mutane suka taso daga sansanin, wasu sun ce mutanen nan sun taso ne daga Maghrib, Maghrib na Morocco. Morocco yanzu an raba, ana cewa Maghrib, ana cewa Morocco, amma da duka Maghrib ɗin shine Morocco. Kun gane ko? Saboda haka sai mutanen suka taso daga Morocco, wasu kuma suka taso daga yankin waɗansu wurare lungu, waɗansu suka taso suka hau jirgin ruwa, suka hau wannan Red Sea ɗin suka hau, wato Baharul Ahmar, wannan teku ɗin. Ba muna da Atlantic Ocean, Indian Ocean, Bahar Lin, Baharul Muhit, Baharul Kalzum, Baharul Ahmar. To Baharul Ahmar ɗin, wannan teku ɗin, sun hau akan jirgin ruwa suka zo. Kun san abin da suka yi? Suka zo da yawa ba, aka kama na kamawa. Kasan in an zo, in za a kare kai, to in wato in passport da suke patrol ko wanda aka sa su suke tsaron sojoji da suke tsaron gari, in sun zo garin ko da za su kora mutane, wani tsautsayi za a iya kashe shi. To garin haka aka kashe na kashewa, aka kama na kamawa, kaɗan kuma suka gudu. Aka tambaye su daga ina, shine suka yi bayani. To ranan da suka zo shine 14 ga watan Ramadan, hijira na da wato hijira na da shekara 57, a 558 lokacin suka yi wannan abun. Sai dai akwai wani babban labari, tunda na ɗauko wannan bari mu buɗe maganan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san za ku so ku ji tarihin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su waye suke so su saci kabarin manzon Allah. Wannan kun ji na farko, waɗansu daga Maghrib ko waɗansu suka fito suka zo wannan satan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sarki, na faɗa muku a tarihinmu na baya, ina ga a karatu ko na 9 ne, 9 ga watan Ramadan, a tsakanin 9 ko 8 ga watan Ramadan, ku duba ko 10 za ku gani. Akwai wani wanda na gaya muku sunan shi Muhammad Nuruddin Azzanki ko Zanki. Sai na ce muku misali Alkanawi, Aljasawi, na ce Zanki ɗin kamar a ce Alkanawi, Aljasawi. Na faɗa muku a can karatun baya, in kun tuna, to in ba ku tuna ba ni na tuna, yanzu za ku tuna, na san za ku tuna. To wannan wani sarki ne, babban sarki, amma yana Misira. Kuma sarkin an ce yana da kuɗi, yana da kuɗi kuma yana taimako. Tarihin nan ku ji zai muku amfani. Yana da kuɗi kuma yana taimako, kuma yana sadaka, kuma yana alheri, kuma yana tsoron Allah, kuma yana da adalci. To kowane rana yakan yi, in bayan ya yi sallah zai yi askar, ya dinga subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala ilaha illallah kai na yi, ko ya dinga astaghfirullah, hailala da tahmida dai duka waɗannan askar. In an faɗa askar da wanda ban faɗa ba, abinda ake nufi da askar dai kun sani. To shi sarkin yana yi, kuma duk wanda yake yin wannan yana kusa da Allah. Allah yana son mutumin da yake istighfari da hailala da tahmida. Allah ka samu daga cikin irin mutane masu tuna Allah da ambaton Allah. To sai wannan sarki bayan ya gama askar, ya gama komai, ya kwanta barci. Da ya kwanta barci sai ya gani a mafarki, sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai manzon Allah sai ya nuna mishi kaman a ce hoton wasu mutane guda biyu. In aka ce ya nuna masa wato fiskokin Waɗansu mutane guda biyu shi manzon Allah. Sai manzon Allah yana ce masa a mafarki, ya ce kaga mutane fiskoki biyu da na nuna maka, wato manzon Allah kenan, kaga mutane biyu fiskokin da na nuna maka, Muhammad Nuruddin Zanki, kaga fiskokin mutane biyu da na nuna maka nan, to mutanen nan ka taimake ni, wato ka taimake ni a kansu. Abinda yake nufi, wato suna cutar da ni, ka taimake ni a kansu. Ha! Sai ya farka masa, ya farka bacci. Da ya farka bacci ya sake alwala, ya je ya yi askar, ya yi askar ɗin shi, ya kwanta bacci. Ha! Da ya kwanta bacci, the same wannan mafarkin da ya sake ganin manzon Allah ya zo ya ce masa, Muhammad Nuruddin Zanki, ga wasu mutane guda biyu suna so su cutar da kabarina. A'a, wannan abun sai ya tayar mishi da hankali, ya tashi ya zauna, ya yi alwala, ya sake ya koma bacci. Gobe ma ya sake yin the same mafarkin inda ya yi wannan mafarkin, manzon Allah yana zuwa yana gaya masa wannan, ya ce kai, wannan abun ya tayar min da hankali, abun ya dame shi. Sai ya kira da daren na ukun da ya mafarki na ukun da daren kawai, sai ya kira wazirin shi, daman sarki ne a Misra. Sai ya kira wazirin shi, aka aika waziri ya zo. Bayan waziri ya zo, kun san sarakuna ba sa rasa masu aike komin dare, komin ruwa, komin sanyi, shine mulki kenan. Saboda haka sai shi Muhammad Nuruddin Alzanki sai ya kira wazirin shi. Da wazirin shi ya zo, kuma an ce ya aminta da wazirin shi, kuma wazirin shi mutumin kirki ne, kuma wato yana mishi biyayya, kuma ya yarda da wazirin. Sai ya ce ma wazirin a daren, ya ce ka shirya mini a kuɗi da guziri, ka shirya mini da wanda za su raka ni, ka shirya mini sojoji da za su raka ni kamar guda 20. Daman shi Muhammad Nuruddin Azzanki ya saba zuwa haramin Makka, wato haramaini shine da Madina da ainihin Ka'aba, haram. Sai dai mutanen Misra suna kiran sunan pyramid ɗin nan haram, su suna kiran shi haram. Amma dai haramin da ake nufi a nan na Alƙur'ani ya faɗa magana, shi mun zo tafsiri ne shi da za mu buɗe magana haram. To abin da nake so kare cinye lokaci, sai shi wannan sarki ɗin Muhammad Nuruddin Alzanki ya saba kai taimako alheri yana tafiya umra, tun daga hanya har ya je Madina yana kyauta, yana sadaka, yana alheri. Sai ya ce wazirin shi a shirya masa, wazirin shi ya shirya mishi komai guziri. Da wazirin shi ya shirya mishi guziri ya kama, wazirin ya ce ba za ka bari da safe ba? Ya ce a'a, da sassafen ne zan yi tafiya, ka shirya kawai yanzu. Sai ce to ba zan ƙara maka sojoji ba tun da ka ce ga abin da ka yi mafarki ka ji, ai ya kamata a ƙara maka sojoji ka tafi. Ya ce a'a, ai Madina sun san da ni, in na je akwai sojoji a can, in ma wani abu nake so zan nema daga wajensu su ƙara mini, amma ni dai sai na ji hankalina ba zai iya kwanciya ba. Safiya na yi suka kama hanya da dawaki da abun hawa daga Misira sai Madina. Yana zuwa Madina ya zo ya yi ziyaran kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zauna a rauda, ya kalla kudu, ya kalli arewa, ya kalli gabas, ya kalli yamma, ya kalli gefen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai ji dim dim ba, bai ji kwat kwat ba, bai ji wani tono ba, bai ji ƙasa na motsi ba. A'a, yace to ni dai wannan mafarki da na yi. Sai ya yi alwala, ya sake yin raka'a biyu. Da ya raka'a biyu ya ce ya Allah, Allah manzonka ne ya zo ya faɗi wannan magana, Allah ya sa Allah ya zama ni ne sanadiyyan da zan gano abin da ma'aikin Allah yake so na yi mishi a mafarki. Allah ka sa ni ne sanadiyya na, in dai dukiya na zai ƙare ko kuma rayuwana da ƙarfina da lafiyana zai ƙare akan abin da ma'aikin Allah yake so sai na yi. Don haka ba zan tafi a Madina ba sai na ga Abin da ma'aiki yake so nan na gani na gane. Ya tashi ya kewaye masallacin Madinan nan, ya kewaya, kun gan shi da girma, ya kewaye ta kaf, bai ga wani alaman abin da ya gani ba. To menene ne manzon Allah yake zai zo mishi a mafarki har sau uku? Sai ya ce to ya san abin da zai yi. Sai ya ce ma ainihin ma'aikatansa, sai ya ce to ku yi magana da mutane, ga waɗansu sun zo a masallacin suna jira, suna so su gaisa da shi, ga wasu suna jiransa a masaukin shi, ga wasu ma sun zo sun gaishe shi a cikin masallaci, tunda babban sarki na an sani. Kun san ko Saudiya a yanzu in sarki ya zo za ku ga askar ɗin shi daban ne an bashi, za ga suna ɗan raka shi a kewaya abubuwa. Ko shugabanninmu na Najeriya in sun je ai kuna ga yadda ake musu, ana ba su taimako, tsaro hakan nan. To sai shi wannan Muhammad Nuruddin Azanki ko Zanki sai ya ce a aje mini kujera, idan na zauna akan kujera, da ina raba sadaka kewayen Madina da kewaye da kewaye, amma yanzu zan zauna a masallacin wajen masallacin Madina nan zan zauna, kowa ya zo ya karɓi sadaka da kyauta ina bayarwa, amma kuma ina so in kuna raba sadakan ina kallon idon kowa fiska, don fiskokin da na gani manzon Allah ya nuna mini a mafarkin nan, in na ga fiskokin nan zan gane su. Shikenan aka zo aka yi wa again indiscipline, layi, dogon layi, ana kyauta, ana karɓan sadaka, ana karɓan kyauta. Ko yanzu ne a Madina in ka je kana ba da kyauta za ga mutane sun zo. Shi yasa duk mai dabara ya sayi Ƙur'ani. Kar ka ga don wai kana zuwa can ka je ka ga ƙur'anan su an jejjera ƙur'anai da ka gani ka ɗan sulale guda biyu ka ɗauka, ko ka ce za ka karanta ko a'a, ka je wajen masu sai da ƙur'anan nan, masu sai da littattafan nan, ka je ka sayi ƙur'ani 5 ko 10, ka sayi na mamanka, na jatomanka ɗaya, ka sayi naka ɗaya, ka sayi na iyalanka, ka sayi na 'ya'yanka, ka sayi na kakanka, ka sayi na kakan baba, kakan uwa. In ka saya kaga za ka samu ƙur'anai aƙalla, in kana da yara aƙalla za ka samu ƙur'ani 30. Sai ka ce a je masa, in ka saya a gwajen ka ce waƙafi ne na masallaci, su masu sayarwan, masu sai da ƙur'anin za su buga stamp. In sun buga stamp shikenan waƙafi cewa ba na masallaci ne. In ka je amma ƙur'anin in ka je saya akwai masu faɗi, akwai wanda ake ajewa a haramin masu faɗin nan, in ba su ka saya ba, in ka saya wani irin kala za a cire shi. In ka aje duk wanda ya zo sai ya karanta. Kawai kai ka zo kullum ka ci bulus. A'a, ai wannan umran in ka je kuma ka je kai wani ɗan alheri, babu laifi ma kana da wani ka ɗan yi sadaka a wurin saboda ka samu alheri. Wannan dai akwai ayyuka da ake tallatawa da yawa na alheri, na ɗan tallata muku kaɗan ne. Wannan dabaru ne na hikima na samun lada. Allah ya ba mu lada da ni da ku gaba ɗaya. To shi Muhammad Nuruddin Azzanki ana ta sadaka, ana ta sadaka, yana ta kallon fiskan kowa. Yana kallon fiskan kowa saboda idan ya ga mutanen da ya ga fiskan su nan a mafarki wanda manzon Allah ya nuna mishi zai gane su. Aka gama sadaka tas aka raba, bai gansu ba, bai ga mutanen nan ba. Sai ya kira mutanen sai ya ce don Allah babu waɗansu baƙi a nan garin ko waɗansu mutanen da suke tafiya su bibbiyu, akwai abin da nake so na duba. Sai suka ce eh babu, amma akwai waɗansu mutane ga gidansu can kuma suna kusa da masallaci, ko mutanen su ma suna da kirki, suna raba kyauta, suna raba alheri, kuma suna sadaka, su masu kuɗi ne, kuma suna bautan Allah sosai, suna shige irin na musulunci, amma dai ga gidansu can. Sai ya ce to a kai ni in ga, a kai ni in ga gida. Yana sai ya ce a kira su. Aka kira su. Da aka kira su sai ya ga, yana ganin su kawai sai ya gane mutanen su biyu. Sai ya ga irin fuskar da aka nuna mishi din ne, manzon Allah ya nuna mishi fuskar mutanen ne. Da ya ga fuskar mutanen ne ya ce a a a a. Sai ya ce to yanzu ya bincike su duka, ya bincike mutane ba alaman criminalanci, wato su ba criminal ba ne, mutane a zahiri duk ba su gane ba. Sai ya ce to yanzu, sai suka tashi suka tafi. Ya ce to ku tafi. Da ya musu tambayoyi suka tashi suka tafi. Sai ya ce ma sojojinsa, ya ce ku kai ni gidan, zan musu bazata, zan zo musu irin kwatsam ɗin nan. Sanda suka koma kawai sai ya je gidan kwatsam da bodyguard da kome da kome, aka tare ƙofar gidan, aka tare ko'ina.
Ya shiga ya duba bayan ƙofa, ya duba katifansu, ya duba ko'ina a gidan. Wallahi bai ga wani alamar rami ba. A'a. Ya ce to shi ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. Har ya zo kamar zai fita, sai ga wata tabarma shimfiɗaɗɗiya, babban tabarma an shimfiɗa. Sai ya je wajen tabarman, yana ɗaga tabarman sai ga wata rami mai zurfi. Ku duba Madinan nan sahara ce, aka tona rami mai zurfi har sun kusa da ruwa. Sannan sai suka yi kwana da ramin, suka mai da rami ya zama loto, ma'ana yana sitin wajen kabarin manzon Allah, suna so su je su saci kabarin. Da ya gani haka sai ya ce maza a kama su. Aka kama waɗannan mutane, daga ina suka ƙi su yi magana, daga ina kuka fito, wa ya aiko ku, suka ƙi. Aka ga kuɗi kuma da yawa tattare da su, waye abin nan, suka ƙi su yi magana. Sai ya ce to ba ya san abin da zai yi, sai ya damƙa ma hukuma. To dai damƙa ma hukumansu, sai ya ce ko kuɗi na, ya ce ko kuɗi na zai ƙare a ƙaro mini kuɗi daga Misra, ko kuɗi na zai ƙare in zama ban da komai, sai na yi wani aikin da in mutum ya zo kabarin manzon Allah kafin ya sace ba ƙaramin wahala ba ne, kuma in ya zo ma za a gane shi. Shine daga gefen masallacin ya sa aka tona rami mai zurfi, aka yi foundation rami mai zurfi sanda ya wuce zurfin ramin su ma da suka tona. Aka tona har ana samun ruwa ana kwalfewa. Da aka samu ruwa ana kwalfewa, aka tona can ƙasa, sai ya sa aka yi rawun ɗin wajen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka yi rawun ɗin shi, amma daga sama, ba wai har ƙasa ana gani ba. Sai aka ɗauko abun nan dalma da brass da irin abun da ake gini da ƙarfe, shigen irin ginin da Zulƙarnaini ya yi, aka yi da kuɗinsa da komai, aka dinga zuba kankaren wannan dalma da wannan brass ɗin, aka zuba ana narkawa, ana zuba, aka kewaye shi, aka kewaye ramin nan da aka tona gaba ɗaya, inda ko ka tona rami daga can nesa in ka zo ba za ka iya tonawa ka je ka samu kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce alhamdulillahi, na gode wa Allah da ya bani dama na yi iko, Allah ya bani iko na tona wannan. Kun ga sau biyu ana kawo harin ɗauke kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa na gaya muku wannan. To shine wannan wanda ya na ƙarshe daga wannan, malamai suka ce shine Muhammad Nuruddin Alzanki, wanda nace muku Zanki ɗin kaman a ce Alkanawi, Aljasawi, ko wannan shine minin ɗin Zanki ɗin. Saboda haka amma sunan shi kenan. To wannan shine abin da ya faru a masallacin Madinan nan da kuke gani, abubuwan da yake faruwa. Don haka a wannan gashi kuma lokaci ya kawo kai, ko kuma a nan za mu ajiye karatu, sai idan Allah ya kai mu gobe, wato za mu ji abin da ya faru 15 ga watan Ramadana. Amma a nan za mu tsaya saboda lokaci ya kawo kai. Ina mana fatan alkhairi da ni da ku, Allah ya ba mu lada, Allah kuma ya sa mu yi tarayya da mu da ku, Allah ya ba mu aljannan firdausi da mu da ku gaba ɗaya. Allah ya zauna mana da Najeriya lafiya. Shugabanninmu, Allah maɗau sarki ya ba mu ikon yi musu biyayya. Allah maɗaukakin sarki ya zauna mana da Najeriya lafiya. Wanda suke da buƙata na alkhairi Allah ka biya musu, wanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Ɗaliban ilimi Allah ka ba su ilimi mai albarka, ilimin tsoron Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon taimakawa addini, kuma Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya tun daga zamanin Annabi Nuhu har zuwa har zamanin Annabi Adamu har yanzu, Allah ya gafarta musu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.